So yanzu muna question 3 a cikin questions ɗin da aka turo. Aka ce number 1, Roman number 1 kenan ko, question 3, aka ce explain the term isomerism. Abin da ke isomerism, idan two or more compound suna da wannan the same molecular formula but different structural arrangement, shine ake magana. Yanzu misali mu ɗauka wannan dimethyl ether O CH3, mu ɗauka wannan kuma CH3 ethanol OH. Wanda suke da, kun ga yanzu wannan aka duba suna da same molecular formula, inda carbon nawa ke akwai nan? Akwai carbon biyu ko two carbon a nan, akwai two carbon, two carbon, then what? Hydrogen guda nawa ke akwai? Akwai six hydrogen, six hydrogen, then one oxygen, one oxygen. So a nan a ethanol kuma za ga shi ma the same thing, two carbon, akwai two carbon, six, three plus two plus one making six ko akwai six hydrogen and one oxygen. So abin da ake magana, they have this abin da ke da the same molecular formula but amma different structural arrangement. Yanzu ka duba yanzu nan, kun ga CH3 O CH3, amma da CH3 CH2 OH, but they have the same molecular formula but different structural arrangement. To duk abin da ke different structural arrangement shi ake ce ma wannan isomerism. Za ka komai nasu kala ɗaya ne, but amma yanda aka tsara su aka jera su akwai bambanci. Shine wannan abin, shine ake ce ma isomerism. So yanzu akwai kuma the next thing, akwai wani empirical formula 1B kenan, isomerism, then Roman 2, empirical formula. Empirical formula, shi kuma empirical formula the same thing dai kusa wannan da wanda na muku cikin calculation nan da aka yi ɗazu na question 2A. Za ga abin da ke empirical formula, wannan values ɗin da kamar yadda muka fidda ɗazu na nicotine ko C10H14 N2, wannan empirical formula ɗin, formula wannan abin shine kawai empirical numbers ɗin. Wannan numbers ɗin shi ake mai empirical ratio ɗin, the whole number ratio ɗin shi ake mai empirical formula ɗin wannan. Don ga there is no need wannan a wannan ɗin shi sosai a ce sai an yi bayani sosai. Then question 3b kenan ko yanzu za mu shiga 3b. 3b. So question 3b aka ce give the IUPAC name of the following isomers. In ga dama isomers na ku bayanin shi da abinda suke the same wannan wanda suke da same molecular formula but different structural arrangement. So kun ga yanzu wannan, kun ka duba yanzu ku gani, Roman number 1 da Roman number 2 akwai bambanci na structural arrangement, but amma molecular formula su duk kala ɗaya ne. In ka duba nan, carbon nawa ke akwai? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, akwai carbon guda huɗu. A shi ma wannan ɗaya, biyu, uku, huɗu, akwai carbon huɗu. In ka duba hydrogen ɗin ma haka za ka ga, but amma yanda aka arranging ɗin su, ɗaya sun zo on the same line, ɗaya kuma sun zo opposite. So wanda ke suka zo on the same line shi ake ce ma cis, wanda kuma suka zo opposite shi ake ce ma trans. So yanzu kun ga Roman number 1, they are on the same line kenan ko? They are on the same line. So kun ga zai zama mi cis. So muna question 3b ko, aka ce give the IUPAC name of the following isomers. Roman number 1, H3C, carbon double bond carbon CH3 H3C da sauransu dai. Yanzu muka duba yanzu bambancin da abin da aka ce ma isomers, abin da suke the same molecular formula but different structural arrangement. Yanzu ka duba ga wannan, they are on the same line, amma a nan za ga da opposite. To akwai abin da ake cewa cis, akwai abin da ake cewa trans. Dama isomers din abin da suke the same molecular formula but different structural arrangement. So nan za mu ɗauka na wannan name ɗin wannan. Kun ga inda they are on the same line, kun ga zama cis kenan, amma inda they are opposite kamar wannan, they are trans. So cis ɗin yanzu wannan za mu ɗauka number one zai zama cis 1 2 di what? Methylene. To inda kun ga a nan a 1 ɗin, carbon number 1 kenan, akwai methyl da ta yi attaching. Carbon number 2 akwai methyl da ta yi attaching. Shi sa aka ce cis 1 2 di methylene, methyl da guda biyu ne, shi sa aka ce di. So Roman number 2 kuma, Roman number 1 yanzu muka yi, yanzu Roman number 2 I hope dai Roman number 2 kila ko ban yi ba za ku iya shi, saboda the same thing da wannan cis ne, wannan trans. To shi kuma wannan trans ɗin, shi kuma sai a ce trans 1 2 di what? Methylene. So kun gani bambanci wannan kawai cis da trans. Cis wanda suke on the same line kamar wannan, trans wanda suke opposite, shine bambancin su kawai. So then question number 3 sai aka ce give one isomer of each of the following. Isomers, dama kun ji san isomers, abinda suke the same molecular formula but different structural arrangement, yanda aka tsara su daban, amma kuma kowane in carbon biyar ke cikin wannan, carbon biyar ke cikin wannan, duk abin su komai kala, amma yanda aka tsara su aka aje shine ke da bambanci. So aka ce aka ba mu wannan Roman number 1, methane, ethane, propane, butane. So wannan kun ga butane ne, aka ce a nemo wannan din butane ko isomers din butane wanda suka zo kala ɗaya but amma structural arrangement din ba kala ɗaya na butane ba, amma kuma komai nasu molecular formula su carbon huɗu ne a cikin wancan, shi ma nan huɗu zai zama a nan. Hydrogen guda nawa ne a nan? 3, 5, 7, 10. Shi ma can ya zama akwai hydrogen guda 10 a can. To bari mu ɗauka mu gani wanda ya kamata mu sa. Akwai wannan CH3, bari mu ga CH3 CH, wannan a ce mai isobutane. Isobutane, kun ka duba ka gani a nan a butane akwai carbon guda huɗu, akwai hydrogen guda 10. A shi ma isobutane za ku gani carbon guda huɗu, hydrogen guda 10. Saboda wannan 3 times wannan 1 carbon ɗin, kun ga an samu 3 carbon. Then 3 times 3 of hydrogen, an samu 9 hydrogen. So 1 hydrogen plus 9 hydrogen, kun ga making 10. Then 1 carbon plus 3 carbon making 4 carbon. So it's same thing, amma bari a buɗe shi ku gani yadda zai zama. Zai zama CH3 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 CH. In aka buɗe shi kun ga yadda zai zama kenan, CH3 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 CH. In ka duba za ka gani 1 carbon, 2 carbon, 3 carbon, 4 carbon. Kamar a nan a butane ɗin nan kenan, 1 carbon, 2, 3, 4, akwai 4 carbon. A hydrogen kuma ga 3 hydrogen plus 3 hydrogen, 6 hydrogen plus 3 hydrogen making 9 hydrogen, plus 1 hydrogen making 10 hydrogen. To kun ga shi ma wannan the same thing with butane. Also butane din kun ga the same molecular formula but different structural arrangement, saboda shi wannan butane din kun ga shi CH3 CH2 CH2 CH3, but shi wannan CH3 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 CH. Kun ga dai an samu bambancin kawai arrangement aka samu, amma ba wani increasing na wannan molecular formula ko wani abu. So then number 2, akwai wanda suka bada aka ce methane, ethane, propane, 1 chloropropane kenan ko sun bada propane. Propane, propane wancan kenan. So shi kuma za a samu mai inda shi kun ga yadda nashi CH3 CH2 CH CH3 CH2 CH2. Kun ga akwai hydrogen nawa ke akwai? 3 plus 2 5 plus 7 hydrogen ko? Muna da carbon guda uku. So a nan za mu zo mu samu mai wannan kawai 2 chloropropane. Propane shine isomers ɗin. Shi kuma za a sa, za mu yi shi azin haka CH3 CHCl, inda nan akwai hydrogen guda nawa? 7 hydrogen ko? Nan ma kun duba haka gani, 2 times 3 6 plus 1 7. Then we have how many carbon? 2 carbon plus 1 making 3 carbon. So kun ga shi ma is the same thing. Haka shi ma an za ku buɗa shi zai zama haka CH3 CH3 CH Cl. Unlike wannan nan, shi kuma kun ga yadda zai zama. Kun ga shi kuma wannan CH3 CH2 CH2 Cl, shi kuma wannan CH3 CH3 CHCl, different structural arrangement but amma they have the same molecular formula. Shi ake cewa wannan. Yanzu kun ga wannan shine answer na Roman number 2. So then Roman number 3 aka ba da dimethyl ether ko? Shi kuma za a nemo isomers ɗin shi. Shi kuma isomers ɗin shi kawai bari mu sa mai ethanol, CH3 CH2 OH. Wannan shine isomers ɗin dimethyl ether, Roman number 3 kenan. Idan kuka lissafa za ku ga carbon nawa ke akwai a nan ciki?
One, two carbon ko? A nan ma za ku duba gani, one, two, we have two carbon. So hydrogen, za mu duba hydrogen ɗin a nan a na ethanol ɗin nan, open bracket ethanol, ethanol. Kun ga hydrogen nawa ke akwai? We have five, we have six hydrogen. Nan ma ga 3 plus 3 making six hydrogen, one oxygen a nan, nan ma one oxygen. To kun ga same thing, different structural arrangement, but amma the same molecular formula. Komai nasu kala ɗaya ne, but amma yanda aka tsara ajiye su shi ke da bambanci. So wannan yana shine final questions ɗin da suka turo. If there is any other school da suke so su ma su turo nasu, za su iya turo mana inda akwai contact ɗin mu ta nan ko kuma ta comment section za su iya turowa a website ɗinmu, Facebook ne ko Twitter ko Instagram ko YouTube ko Facebook, duka dai inda dai ga website na nan, ga username ɗin da muke using da shi, za ku iya turowa. Insha Allah, no matter what, za mu yi ƙoƙari muku salvation ɗin shi. Kuna turo handout ɗin naku shi ma a yi shi da Hausa ko questions ɗin da duk wanda kuke da shi za ku ce it's for free, ba wanda ya ansa kuɗin ku. That's it.